Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhammad Hassan, Zabida G24 YouTube channel. Yau na zo zan gabatar da tsokaci ne ta ɓangaren iyayenmu na yara, kamar ta ɓangaren ne ilimin da yaranmu suke tasowa daga ƙanana har zuwa su kai da tasawarsu insha Allah. Ina son yi magana ne akan wannan. Ina kira ga iyayena mata, ina kira ga iyayena maza. Idan yaro ya taso aka sa shi makaranta ta islamiyya ce, makaranta ce ta boko, makaranta ce ta kowane irin dai makaranta ce idan aka saka shi, to yana da kyau da Allah yana da kira ga iyayen yara, yana da kyau a ce idan yaronka yana karatu a makarantar islamiyya ne, école ne yake, to yana da kyau a ce iyayenmu, idan Allah subhanahu wataala ya baku iko, da safe idan yaro ya tashi zai je makaranta, inda hali yana da kyau a ce a ɗauki yaro a je a kai shi makaranta, a tabbatar da ya je makaranta neman ilimin da ya je. Idan kuma lokacin sauka ya kamar irin ƙarfe 12 ga, yana da kyau a ce iyayenmu na yara, idan da hali a je a dawo da shi gida. Idan ya ci abinci, yana da kyau a ce a koya masa aiki na hannu. Gyaran keken ɗinki ne, gyaran vélo ne, gyaran mota ne, gyaran mashin ne, duk wani aiki na hannu yana da kyau a ce iyayenmu kun saka yara suna wannan aikin. Saboda yanzu wannan zamanin da muke ciki, duk wani ci gaba da Afirka ta samu, ko in ce ƙasashenmu na Afirka gabaki ɗaya suka samu, ta ɓangaren sana'a ne. Kenan yaro yana lakwal yana aiki hannu, yana école yana aiki hannu. Kun ga zuwa gaba idan akwai rai da rayuwa, wata rana ko da ya kasance ya ƙare école ɗin, kakin shi ƙare école sa'an nan aiki hannu ya iya, kun ga zai samu diploma kenan ta aiki hannu. Ko da bai samu aikin gwamnati ba, zai iya riƙe ko ta ɓangaren aiki na hannun da yake ya ci da ku duk wani buƙatocin ku da suturori da komai ya muku. To da Allah yana kira da iyayenmu na yara, idan yaro yana karatu yana da kyau a riƙa kula shi. In ya nemi abu, ko da dai abin da bai fi ƙarfin ka ba ne ma'aifi, zaka iya ba ɗanka kuma zaka iya kula da shi. Kuma yana da kyau a ce mu riƙa ziyartar malaman mu daban-daban na makarantu, muna tambayar ƴaƴanmu yaya ne, suna karatu ne ko kaka, kuma suna zakkuwa ko kaka. Duk da dai waɗansu iyayen ba sa samun damar da za su kai ƴaƴansu karatu, amma yana da kyau a ce idan baka samu dama kana ziyartar malami, kana tambayar shi wane yana zakkuwa karatu ko baya zakkuwa, yana da himma ko baya da himma. Yana da kyau a ce malamai, iyaye, mu riƙa bibiya ƴaƴanmu mu ga abubuwan da suke wakana da Allah. Saboda irin hakan zaka ga yaro ya taso yana da tarbiyya mai ƙwari kuma ya samu kulawa ta iyaye. Saboda duk sauran yaran da suka samu ci gaba ta fannin karatu sai da iyayensu suka kula da su. Saboda yaro shi akwai shashanci game da al'amarin shi, ko da ka ce je karatu zai iya ce maka ya je, kuma zai je samu wani wuri can abokan shi waɗansu hakan ga waɗanda ba sa son zuwa karatu su ta wasa. Da zarar lokacin sauka da école yayo, zaka ga yaro ya ce ma iyayensu ya tai, kuma alhalin bai je ba. To da Allah iyayenmu, wannan kiran da zani gare ku da Allah shine yana da kyau a ce ƴaƴanmu mu kula da su kuma mu kula da tarbiyyar, saboda waɗanda ƴaƴa da Allah subhanahu wataala ba mu amana ce, kuma hakki ne ya rataya a wuyan mu ta ba su tarbiyya, tunda ranar tashi alƙiyama Allah subhanahu wataala sai ya tambaye mu akan hakkokin ƴaƴanmu, mun ba su tarbiyya ta gari. Tunda duk wani da abar ɗan ɗanka zai zama uwa da uba, ku ne za ku alfahari da shi kuma ku ne za ku ci albarkacin shi. Saboda idan ɗan ɗanku ya zama malami ne, ya zama wani mai sai ne, ya zama wani abu a cikin ƙasa, iyaye ku ne farkon waɗanda za ku yi farin ciki, za ku nuna jin daɗin ku. Saboda yanzu idan yaro ya karatu, ya nemi wani aiki hannu, ya zama wani abu a cikin ƙasa, wallahi ku ne za ta yi ma addu'a kuma za a alfahari da ku, ba don kuma saboda kun kula da tarbiyyar shi. To shine nake ba iyayen mu na yara maza da mata da duk wanda yake sa ɗan ɗan shi karatu, dan Allah ya kula da karatun shi. In safe Allah ta waye, kana da iko baba, ɗauki ɗan ɗanka ka je ka kai shi makaranta. Lokacin sauka ya ka dawo da shi gida. In ya ci abinci ka ɗauke shi ka tai ka kai shi wurin makaniki ne, mai koyon ɗinkin tele, ko wani aiki ne na hannu. Saboda wanga lokaci da muke ciki yana da kyau a ce ko da aikin gwamnatin zaka same shi, ya ce kana da wani aiki na hannu wanda ka iya shi, sai ka dogara ga Allah kuma ka dogara da wannan aikin, ko da aikin gwamnatin bai samu ba. Idan aikin gwamnatin ya samu, kaga zaka hada da kabi, kana aikin ka na gwamnati kuma kana da wata babban ma'aikata. Saboda duk Afirka da muka ci gaba ta wajen ɓangaren sana'a ne. Amma mu bar yaro ya je karatu, ban mu san ya je karatu ba, ba mu da labarin ya je, ba mu da labari, sai dai ce ya tai, sai mu ga yaro ga yanan dai baya karatu. Sai mu ga idan aka je jarraba ma yaro baya samun jarrabawa. Idan aka je jarraba sai kaga yaro ya faɗi da jarraba saboda bai samu kula ba. Idan ya tambayi wani abu kuma sai kaga baya samu. Da haka ƙarshen tsokacin da zan yi muku kenan, ƴan uwana musulmi, iyaye na kuma maza da mata, ya kamata a ce dan Allah mu gyara tarbiyyar ƴaƴanmu, saboda amana ce Allah subhanahu wataala ya ba mu. Ku yi mana subscribing YouTube channel ɗinmu mai suna Zabida G24.